Wa ma khalaqatul jinna wal ins, ban halitti dangin aljanu ba, shine aljin, ana nufin jinsin su gaba ɗaya. Wal ins, kuma ba halitti dangin yan adam, jinsin bil adam gaba ɗaya ba, illa liya'budun, sai domin su bautata. Kaga an ce aljin, an ce al ins, amma sai a kawo liya'budun bisa ga sigar jam'i, saboda aljin din ba a nufin mufradi da shi, ana nufin jinsi. Kaga taro ne mai yawa, kamar yadda aljin din da al'ins kowanne jinsi ne, to shi yasa aka ce illa liya'budun. Ma uridu minhum min rizqin, bana neman wani arziki daga wajensu bani dukiya ko su tara mun kuɗaɗen shiga irin yadda suke tarawa gwamnatocinsu, bani da gona irin gandun sarki da sarakunan da suke yi. Ubangiji baya bukatan komai a wurin kowa, shine ma uridu minhum min rizqin. Sannan wa ma uridu an yut'imun, Ubangiji ta ce ni bana nufin su ciyar da ni, bana nufin su shayar da ni, dan shi Allah ta'ala shine wanda yake yut'imu wala yut'am, yake ciyarwa amma shi ba a ciyar da shi. Inna Allah huwa ar-razzaq, lalle Ubangiji ta'ala shine ar-razzaq, mai arzitawa, dhul quwwatil matin, ma'abucin ƙarfi mai kuma ƙarfi, subhanahu wa ta'ala. Wato kenan manufar halittan dan adam da aljan shine dan ya bautata ma Ubangiji ta'ala. Wannan ita ce manufar da ya kamata kowane musulmi ya fahimta, mace ko namiji. Dan me Allah ya halicce ni? Allah ya halicce ni ne dan in ci in sha in yi gida? A'a. Ya halicce ni dan gasa? A'a. Wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Ya halicce ni ne dan bauta. To tunda dai an halicce ni dan bauta, dan me nake ci, dan me nake sha? Shine dai in samu kuzari in rayu a ban kasa in yi wannan abin, shine bauta. Dukkan mutumin da ya karar da ƙarfin jikinsa, ya karar da energy ɗinsa da kuzarinsa ba tare da yayi bautar Ubangiji ba, yayi hasara cikin rayuwarsa. Da rayuwarsa da rayuwar dabba babu bambanci. Yadda rago ya ci dusa, ya ci harawa, ya sha ruwan tsari, ya ƙoshi ba tare da yayi kiyamun laili ko sallah ko zikiri ba, kai ma haka kai. Shine Allah ce wallazina kafaru yatamatta'una wa ya'kuluna kama ta'kulu al-an'am wan naru maswan lahum. Kafirai suna ci ne irin yadda dabbobi ke ci kadai. Kuma da haka Allah ce inhum illa kal an'am bal hum adallu sabila. Su kafirai kamar al'an'am ne, raguna da tumaki da awaki da raƙuma, wato ainihin kamar shanu suke. Bal hum adallu sabila, har ma sun fi dabba lalacewa. Kaga duk inda aka siffanta kafirai sai a ce kal an'am, al'an'am kuma dabbobin gida. Tsammaninka da dabbar gida da dabbar daji wacce tafi daraja? Ta gida. Amma me yasa ake siffanta kafirai da dabbar gida? Ba darajar aka kalla ba, a'a, dabbar daji yayin da duka kama ɗaya zaka yanka, sauran za su fita a guje ne. Amma dabbar gida garke guda na raƙuma sai ka yi ta yankawa suna kallon ka zororo haka, dabbancin kenan. To kafirai sun bi su zama dabbobi. Inhum illa kal an'am kenan, bal hum adallu sabila. Inna Allaha huwa ar-razzaq, lalle Allah shine ar-razzaq dhul quwwatil matin, ma'abucin ƙarfi ko mai ƙarfi. Sai ta
فإن للذين ظلموا ذنوبا مثل ذنوب أصحابهم فلا يستعجلون. فويل للذين كفروا من يومهم الذي يوعدون.
Allah ce fa inna lillazina zalamu, lalle ya tabbata ga dukkan waɗanda suka zalunci kawunansu ta hanyar shirka da sauran kaba'ira, zanuban, zunubi ya tabbata a kansu, misla zanubi ashabihim, wato daidai da zunubin waɗanda suka gabace su. Ko kuma ya zanto zanub abin awo ne, domin zanub yana zuwa da ma'anan guga na awo, yana ɗaukar ma'anan zanub. Kun fahimta da kyau? Wato kenan sai zanto zanub a nan ana nufin nasib, rabo. Suna da wani kaso na zunubi, misla zanubi ashabihim, irin kaso na zunubi na kafiran da suka rigaye su. Fala yasta'jilun, su daina nema a gaggauta musu da azaba. A azabar za ta zo, ko da sun nema a gaggauto ta, ko da ba su nema a gaggauto ta din ba. Fawailul lil yawmihim alladhi yu'adun, azaba ta tabbata kan waɗanda suka kafirta. Wail wato masdari ne, ba ya da fi'ili ko madi ko mudari, ma'anansa alhalak, hallaka ta tabbata. Waɗansu suka ce wail ɗin nan wadin fi jahannam, wato wani wadi ne a cikin wutar jahannama, rami ne na wuta.
Ita kanta jahannama tana isti'aza cewa a kare ta daga sharrinsa. Amma aka ce wailun fa wailun lil ladzina kafaru, azaba ta tabbata ga waɗanda suka kafirta. Ya ƙarfe min yawmihim allazi yu'adun, dangane da yinin da ake musu alkawalin sa, shine yinin ranar tashin kiyama. Wannan su ne ayoyin ƙarshe na suratul Zariyat. Ina izina ne da yaushe muka fara, dan ba ku shirya mun fara da wuri ba. Yanzu kuma kai tsaye za mu shiga cikin suratul Tur. Suratul Tur makkiya ce, kuma a cikin jerin surorin Alkur'ani ita ce sura ta 52. Sura ce makkiya, bi ma'ana an saukar da ita kafin hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam zuwa Madina. Muna roƙon Ubangiji ta'ala ya tallafa mana wajen fahimtar ayoyinta daidai, tare da yin imani haɗe da yin aiki da su.